Sabon shirinmu mai suna Daga TikTok zai fara zuwa muku nan ba da jimawa ba. Ku dakace mu.
A mafarkina, eh, a mafarkina.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai. Salamu alaikum. Sai a rasa ina ma kike daga ciki. Ba ki shiga ɗakin yanki, ki shiga ɗakin ki kwanta kawai ki ta bacci, ba ki da damuwa. Ka dawo, wai ba za a iya fitowa ba, sai dai ka shigo da faɗa, a ce ai faɗa ka fiye yi. Salamu alaikum. Fito.
Alaikan salam malam, lafiya kuwa?
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar buri. Tsaftar buri mana, dubi dai kin wanke tsakar gida amma can wai kin bar yayin. Ba ƙarasa wasu abubuwan ba, tayil ne fa a gurin. Kwanaki ba haka Jimma ta zo ba, suka faɗi a gurin ita da 'yar. Duk kuma rashin sharan ne, haba dan Allah, ya kama dan Allah ki dinga kula.
Haba malam, haba malam, na fito fa na yi iya aikin da zan yi. Ga Aisha nan tana nan tana zaune ba abin da take taimaka min da shi malam. Amma ka da sai ka dinga hawan kaina da faɗa. Ai ina ƙoƙari malam. Ka kalla aikin da na yi fa malam, haba.
Yanzu Aisha ce ita ce da haƙu, ke fa ke ce matata, ke ce za ki nemi aljanna. Ita kuma mai ina ruwanta, ita ma ba nata gidan mijin za ta je ta nemi aljanna ba. Kullum sai an magana ki ce Aisha, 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 ita ce kawai ta tsaya miki a rai. Yanzu da mahaifiyarta na da rai ko kuma tana nan, ai ba ta ji daɗi ba. Haka ake rayuwa.
Haba malam, yanzu ko aure Aisha ta yi in ba tana taya ni tana gani ba, ina yi tana taya ni ba, ko aure ta yi malam a ina za ta je ta yi a gidan mijinta? Eh malam, ko ni ne zan bi ta gidan mijinta in taya ta aiki. Eh malam, ka dai duba dai, ya kamata ka dinga sa baki Aisha ta dinga taya ni irin aikace aikace, ba ma sai da ta yi abinci ba ni zan girka. Haba malam.
Alhamdulillah, ai dole ɗin ke ce a haƙu da ki. Saboda ke ce na auro ki, ke ce aka kawo ki dan ki nemi aljanna, yana fa nan ƙarƙashin ƙafar tawa fa. Sai ki dinga daka ta wata, ita ma ta auren shine ta je ta nema a can gidan nata mijin. Ke kuma a nan naki gidan mijin kike neman naki. Haba dan Allah DJ, ya kama dan Allah ki ringa kula DJ. Kai.
Haba malam, ni dai sai dai ka yi haƙuri, na yi iya abin da na ga zan iya in yi malam. A duba gidan, na yi shara, na yi har cikin gidan na wanke. Malam dan ka yi haƙuri.
Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi, malam. Ina
To ai ne mata faɗan haka. In ta je za ta yi a nata gidan mijin, saboda ta ga ke ma gashi kina yi. To kuma ta ga baki, ya za a yi ta a nata gidan mijin? Da na gaba fa akan ga zurfin ruwa saboda Allah.
To malam, Allah dai ya baka haƙuri. Ni dai na yi iya abin da zan iya in yi, malam.
To, ni fa na fito.
Za ki fita kuma?
Ni fa zan fita.
Haba Aisha, ina za ki je?
Kasuwanci mana.
Kasuwanci kuma?
Kasuwanci wanda na saba yi shi zan tafi.
Haba Aisha, haba Aisha. Kasuwanci ana zaune kalau Aisha. Bara ki dinga haɗa wannan lamarin ki ɗin da tsoron Allah ba Aisha. Kina za ki fita? To ina za ki je?
Zafi ya dame ni. Ni ba mata aure ba. Ni ba mata kulle ba. An zo an kulle ni a cikin gida an ajiye ni na rasa yadda zan yi. Ai sai wani ciwon ya kama ni. Dole in fita kasuwanci in je in dawo.
Haba Aisha, ki dinga dai ji tsoron Allah a wannan lamarin ki. Ke fa mace ce, ba kya tunanin gobe ke ma za ki yi aure? Aisha.
Wallahi zafi ya dame ni. Na rasa yadda zan yi.
Zafi.
I wallahi zan wuce. A miki kaya.
Aisha, ki yi haƙuri, ba dai tsallake min kaya za ki yi ba. Ki koma. Aisha, ke fa mace ce. Ki dinga wa kanki faɗa fa Aisha. Haba Aisha, ki dinga haɗa lamarin ki ɗin da tsoron Allah.
Bari ki gani. Yana kure min. Ina zan iya wannan zama?
Ha! Aisha, to Allah ya kiyaye.
Eh, a mafarki na.
Ah, ah, DJ? Kai, kai. Wai ke kullum cikin tunani DJ, lafiya kike ta wannan dogon tunanin?
Malam, wai fitowa kai?
Eh.
Kai baka lura ba gidan nan Aisha bata kwana a gida ba, abin ba zai dame ni ba. Dan ko kana tunanin ko dan ba ni na haife ta ba ne kana gani ko bata nan ba zan wannan ba zai dame ni ba. Haba malam, ka dinga duba abu lamarin nan dai malam. Haba Aisha ta fita tun jiya, tun jiya yarinya bata zo gida ba. Kana tunanin hankali na ya kwanta? Ko dan ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake irin wannan.
Iko, haba DJ. To ai da ni na san da irin wannan matsalar da ni ma na iya bacci, amma saboda na san ba wani matsala ba ce, kasuwancin ta ta tafi. Ai dalilin wannan kasuwancin shine za ki haɗo na haɗo, ita ma ta haɗo, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ai mata auren. Kin ga ba ma bakki da wahala ke kaɗai ba.
Jarin gawayin nan na malam, in Allah ya saka musu albarka sai ka gani sai mu yi wa Aisha abin da ma baka yi tunani ba, abin da ita Aisha ba ta yi tunani ba. Amma wannan yawon da take tafiya yawon ta zubar malam, me za ta tsinana a wannan tafiya? Eh malam, ya kamata ka bi ni kana wa Aisha faɗa akan wannan tafiye-tafiyen da take yi, amma kwata-kwata malam baka yi ma Aisha faɗa, sai dai iya tsiyani. Har yanzu fa malam kai kana ga kaman bana son Aishan nan ne malam. Kuma ya zan zauna da yaro ne malam ne kan ban masa faɗa ba. Eh malam, ko dan kai kana ga ba ni na haife ta ba malam shi yasa kake yin haka nan nake ba.
DJ, DJ, dan Allah ki dinga haƙuri. Mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri. Kuma kin ga ke ma kina ciki mace ce. Sai kina haƙuri da ita. Na ga me take yanzu idan aka zo da wannan sana'ar gawayin zaki zo ki mata kayan ɗaki ne? Kin ga ba zai yiwu ba mu bakki da wahala. Saboda Allah fa, amma an ta rarumo, ke ma kika rarumo da ɗan jarin gawayin nan naki, ni ma na rarumo, haka abin yake, sai mu zo mu mata auren nan. To amma sai a tsaya mutum ɗaya, ko so kike ni na zauna ni kaɗai ne mata kayan ɗakin, ke kuma ki zuba ido, ita kuma bata rarumo komai ba. Haba DJ, kai.
Haba malam, haba malam, ya kamata ka taimaka ka dinga yi wa Aisha faɗa. Yanzu gashi ta tafi ta kwana a waje, abin kai bai ma dame ka ba, baka ma nuna ka damu ba. Ni ɗin nan ne dai da na zauna ma iya abin ya dame ni, baka san ma cewa abin ya dame ni ba sai ka zo kana tambaya wani irin ramaliri naka nan malam. Lamarin kan nan gaskiya malam baya burgewa.
DJ kenan.
Ko dan kai kana ga ba ni na haifi Aisha ba malam.
Da Allah yau ma ki kuma ranta min gawayin, ki saka na 100 In ya so na dawo sai mu cika she lissafi. Ai ƙoƙari a ƙarasa ko wake da shinkafar na ai tun daga wake nan ga shinkafar.
Malam, ba kuɗin mai. Malam, baka ji ba, babu kuɗin
A mafarki na.
Lemon nan ma dai ta lalace wallahi. Haba. Wallahi ba za ta shawo ba. Kai. Ko irin a samu ɗan kaɗan a sha wannan.
A mafarki na.
Ban sa da kai ba balle in kwashi da kai. Kai. Duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba.
Matafiya ne.
Ko ku saurari iskar bazara, wallahi sai an yi ruwan kaki.
Matafiya wani sabon shiri ne mai tafiya da hankalin ma'abota kallon fina-finan Hausa daga DZ Film Productions, kamfanin da suka yi fice wajen binciko muku mashahuran labarai waɗanda suka yi daidai da ra'ayinku domin ganin gyaran mu'amalar rayuwarku.
Me yake faruwa?
Matafiya ne.
Irin soyayyar da kike yi masa ce ta tsare irin soyayyar da take kike min bayan ni ne ubanki ne na ke.
Ban da kamar ka, amma wallahi ba zan iya cire shi daga zuciya.
Matafiya hargitsin mu'amalar wasu abokanai waɗanda kowanne ike ji da baiwar da Allah ya masa domin cimma burinsa akan duka abin da isa a gabansa. Matafiya shirin ya bambanci da sauran fina-finan da kuka saba kalla. Domin kallon wannan shirin a duk lokacin da aka ɗora a tashar Matafiya Hausa TV a duk ranakun Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Domin haka danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin mallakar mashahuran shirye-shiryen.
Ki rabu da wannan saurayin naki.
Wato matafiya ne mu.
Wallahi in dai na gano wacce nake so, aure na zan yi na huta kawai.
Yanzu gashi yarinya ta tabbatar mu juna biyu gare ta.
To wallahi kowa ya ci tuwo da ni, wallahi miyar ba bai sha ba.
Kar ku manta, Matafiya Hausa TV.
Matafiya ne.
Turka shi sawun giwa ya tashi na raƙumi, annabi ya addabi birni. Addaba.
Yawwa, wa na kama?
Ƙawata, waye wannan?
A yanka ɗan akuya a samun raba ki ce mun bakin uwa?
Kauce don Allah ka ba mu hanya mu wuce.
Na rantse ba zan ƙyale shi ba akan ki. Ki nuna mun shi sai dai uwarsa ta nemi gawarsa garin nema.
Addababbu shiri ne mai dogon zango wanda duk zai ringa zuwa muku a ranar Laraba a cikin tashar nan tamu mai suna Addababbu Hausa TV. Addababbu.
Wannan barabai ɗan gidan Ayuba?
Shine mana.
Shi ne yalla bai.
Ina abinci na?
Ban girka ba, ko za ka dafe ni?
Lakira ya kusa ɗaukan baƙo, zan iya kashe kowa.
Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi ɗan Gwargwaro.
Kai! Wannan ba ɓeran nan da nake nema ba ne? Mai gida shine. Wallahi yau sai na kashe ka. In ga wanda ya tsaya ba. Na ran kai! Kurshi! Ku kawo mishi ba! Kai!
Ɗaukan nauyi Jilani Abdurrashid GL. Ba da umarni Musa ɗan Azumi ba. Addababbu. Addababbu.
Mafarki na. A mafarki na.
Sai nema abin da baka taɓa tunani a rayuwarka ba.
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wofi.
Amfanin zunubi romansa.
To bari ki jin gami tsohuwa.
Ki jawa ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Da kin zo lokacin da muka yi bariki, da na nuna miki ke ƙaramin yar bariki.
Rasa kunya.
Ka ji masa mutunci, mu taho muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Ka bari
Ina ba rasa kunya.
Cin makoshi jifa ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai. Hakkin maƙwabtaka dama na zo sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dan tamulin yaron nashi.
Don Allah ƙaramin ɗan iska, ƙaramin mara mutunci, wa ya gaya ma bar na gabas. Mu muke razana ƙato, mu razana ƙatuwa, ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a mai suna DZ Hausa TV, a nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Daudu
Rasa kunya.
Magwani Bade, shugaban ƙaramar hukumar Funai, Allah ya dawo da kai kan karagar mulkin ƙaramar hukumar Funai domin ka ɗora a inda ka tsaya. Amana Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, Baba Gwani Bade, amana talakawan Funai. Kyan tafiya dawowa za ka dawo bi izinin Allah ta'ala.
Baba Gwani Bade, yabon gwani ya zama dole.
Ya Baba Gwani Bade.
Mun ji mun gani kuma mun amince mun yaba. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mun amince.
Mun ji mun gani mun amince. Masha Allah.
Baba Gwani Bade, ka iya ka huta, 'yan baya sai dai su yi kallo wallahi.
Baba Gwani Bade, mun ji mun gani, mun gamsu kuma mun amince. Muna fatan Ubangiji ya dawo da kai kan mulkin nan naka, ka ci gaba da yi mana ayyukan alkhairi da taimakon al'ummarka. Baba Gwani Bade.
Ina gwanin wani ganawa, Baba Gwanin Bade. Fatanmu shine Allah ya dawo mana da kai lafiya, ka ɗora daga inda ka tsaya.